Shi hasashe a siyasa abu ne wanda yake wato ba abin mamaki ba ne. Domin me? Domin saboda mun ga da, mun ga jiya, mun ga yau, kuma mun ga shugabanni iri-iri. Don haka mun ga shugabanni masu irin waɗannan halin na yanzu, mun ga kuma waɗanda masu irin hali na da na kirki. Wato abin da ya faru a Port Harcourt, in kun tuna a hirarraki da na yi da yawa, na yi magana akan cewa burin shi wannan shugaban ƙasa shine ya ga ya zai destabilizing Port Harcourt da Kano. Tsarin da ya ɗauko kenan tun da farko, kuma na faɗi wannan magana tun tuntuni cewa duk ƙoƙarinsa shine ga ya zai ya rusa Rivers, ya rusa Kano. To hanyoyin duk da aka ɗauko hanya iri ɗaya ce. Domin me? Domin in ka lura lokacin da aka zo Rivers, in ban da rashin tunani na al'umma waɗanda suke kiran kansu masu ilimi, majalisa ce take da mutum da 36 ko 30. Aka zo aka ce yau an samu rigima da masu hankalin da 'yan siyasan su duka gaba ɗaya, sai suka komo suna goyon bayan wata majalisa ta mutum uku. Mutum uku rak fa, mutum ɗaya shine shugaba, sauran mutane su ne 'yan majalisa su biyu. Aka zauna aka domin me? Domin an riga an tsara abin da za a yi. An sayi shugabannin ainihin su wa'annan mutane domin me? Domin su goyi bayan wannan manufa ta cewa 'yan majalisa guda uku. Amma in ban da jahilci, ta ina za a zo mutum 27 a nan, mutum uku a nan, ka zo ka ce kun goyi bayan mutum uku? Wani irin constitution ne ake da shi? Wani irin constitution muke operating?
Gashi yanzu sun tafi gaba ɗaya har su 'yan majalisa. Me haka yake nufi?
A to ai abin da yake nufi dama nasara, sun samu nasara. Abin da suke so shi ne dama a kawo rikicin. In an kawo rikicin, a zo a kafa state of emergency. Na faɗi wannan, mutane suka ce ba zai yiwu ba. To yanzu burinsu shine ya za su yi da Kano. Kaga Kano ma ai ita ma abin da aka yi mata shine sai aka zo aka ga ya za a yi a huda Kano din. Sai aka ai ba yanda za a yi, sai aka kawo maganar masarautu.
An samu ƙofa a Kano?
An samu ƙofa. Ƙofar kuwa ita ce ta yan sarakuna da aka zo aka ce yanzu kamar Kano a cewa ana da sarakuna guda biyu. Har an zo ga manya, ga malamai, ga shugabanni, ga manya a arewa, ga sarkin musulmi, ga duk mutane. Ana kallo an zuba ido. Saboda me? Saboda an zo an sayi waɗansu mutane waɗanda aka ba su kuɗi domin su goyi wannan bayan wannan tsari. Bayan an gama da Rivers, yanzu sai a duro Kano. Ana durowa Kano, sai a zo a ce to ai maganar masarautun nan shi ma ya kamata wane shine sarki, wane shine, in ya so sai hatsaniya ta taso. To hatsaniyar nan tana tasowa, sai a zo a ce a to a tunda an sa ga kudu an sa musu state of emergency, ai Kano ma kamata in dai ba son zuciya ba ne, mutanen kudu zai ce a to in ba son zuciya ba ne, dan me ba za a sa a Kano ba? To yanzu suna jiran kyam ne a samu rikici. To ina fata shugaban kwamishinan 'yan sanda da ya shigo yanzu, ina fata kar ya yarda a yi amfani da shi a ce a lokacin shi ne aka samu nasarar destabilizing Kano. Domin me? Domin burin biyan buƙatar 'yan siyasa. Kuma 'yan siyasan nan, in ka lura duk abubuwan da ake ciki, ƙoƙarin su shine dama ya za su yi su kwaci Kanan. Suka fito da hanya guda biyu, ta sarauta da kuma ta siyasa. Ta siyasan da suka fito da ita shine sai aka zo aka sayi waɗansu 'yan majalisa manya da sanatoci da members na House of Reps. Aka zo aka yi musu alherin da za a yi musu. Sai aka ga suka ga ya za a yi, sai aka je aka samu wani mutumin kudu can, sai ya fito ya ce ai NNPP mata shi ce, don haka bari a raba NNPP gida biyu. Sai waɗannan namu marasa masu cin amana, 'yan cin amana, sai suka komo, sai suka koma bayan wancan jam'iyya ta Iyamuri, kamar yadda aka yi lokacin Imodu. To sai suka koma goyon bayan wancan jam'iyya domin me? Domin su ba gwamnatin tarayya dama su fice daga cikin ANPP su koma waccan jam'iyya mai kayan gwari.